Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Muna bin layi ana zuba abincin rana. Ma'aikatan kicin ke zuba abincin yayin da Hajiya ke gefe ta cokalo ɗauri kamar yadda ta saba. Har aka zo kanmu ni da 'yan uwana. Maryam ce a gaba sai Bilkisu sannan ne. Ina miƙa roba ta Hajiya ta kalle ni ta washe baki ta ce, "Fatima, an zo karɓa abincin kenan." Murmushi ne na ce, "Eh Hajiya." Aka zuba min har na juya zan wuce. Hajiya ta ce, "Fatima." Na juyo da sauri ta ya fito ni da hannu na je inda take. Ta koma gefe ta tsaya. Leda hannunta ta buɗe ta ɗauko soyayyen nama ta sa min. Nan da nan na zaro idanu cike da mamaki nake kallonta. Ta gyaɗa kai ta ce, "Naki ne Fatima, daga gida aka kawo min, na ce bari in saka miki ke ma ki ɗan ɗanɗana." Washe baki ne cike da farin ciki da rabona da samun nama tun sallah wanda ake kawo mana tallafi ake saka mana. Kira na ta yi a karo na biyu ta ce, "An jima bayan la'asar ki zo ofis ɗin Haruna ki same ni idan kun fito Islamiyya, kin ji ko?" Gabana ne ya yanke ya faɗi, jiki a sanyaye na ce, "To Hajiya, zan zo, sai an jima." Tasa abincin ne a gaba ina tunani kala-kala domin tun da Hajiya ta furta tana nema na, na shiga fargaba da damuwar ban san dalilin da yasa take nema na ba. Tafa muke muna hira mun fito Islamiyya ne da sauran 'yan uwana, sai surutu suke yi amma ni shiru nai ina sauraron surutan nasu dan baki ɗaya hankali na na wajen kiran da Hajiya ke yi min dan ban san me ke shirin faruwa da ni ba. Waigowa na yi inda Maryam da Bilkisu suke hirar su na ce, "Dan Allah Maryam, ku yi min rakiya mana wajen Hajiya." Dafa ƙirji suka yi a tare sannan suka haɗa baki suka ce, "Tabɗija, idan kin gama a lahira wallahi kai mu akai, ke dai da take kira ki je can ko ma menene, amma ban da mu, ki rufa mana asiri kamar yadda Allah ya rufa mana." Kallon su nake yi dukansu, su ma kallon na wasu ke kamar yadda nake kallon su. Ganin yadda na canza fuska tamkar zan yi kuka yasa Bilkisu cewa, "Mu je na raka ki, amma a waje za mu tsaya gaskiya." Da sauri na ce, "Eh, na yarda da haka." Na muka rankaya zuwa ofis ɗin Malam Haruna wanda yake can gefe shi kaɗai, akwai ɗan tafiya sosai daga inda muke takowa. Muna ‘yan hiranmu har muka iso wajen suka ja suka tsaya, ni kuma ilahirin jikina babu inda baya rawa, da ƙyar nake ɗaga ƙafata na shiga ofis ɗin da sallama. Ina tsaye gefen Hajiya ina sauraron maganganun da take yi mun ƙasa-ƙasa tamkar wani na jin mu. "Ki tsaya ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki ki ba arziki a mazauninsa. Sai ki ga sanadiyar wannan mutumin Allah ya kawo wa'adin zamanki a gidan nan Fatima. Ki kwantar da hankalinki, ki saki jikinki kamar sauran 'yan uwanki. Kin ga su Zainab da su Fauziya duk suna wannan harkar, ba ke kaɗai ba ce ba. Kuma idan kika kwantar da kanki wallahi daɗin ta zaki ji, kuma wallahi ba ƙaramin arziki suke samu sanadin wannan harkar ba. Sannan su ci mai kyau kuma su sha mai kyau, su bar mai kyau a inda suka samu. Da wannan ƙamiyayyar da ake dafa muku, wannan shinkafa da isasshen mai ma babu, wallahi Fatima shar zaki idan kika bada haɗin kai." Kallon da nake yi cikin rashin fahimta, cikin son gane inda maganganunta suka dosa na ce, "Hajiya, ban fahimce ki ba, ki yi min bayani yadda zan gane. Wani irin aiki ne suke yi har suke samun wannan damammakin da kike lissafowa?" Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Ba wani aiki zaki yi ba, kwana ɗaya kacal zaki yi a can idan muka kai ki. Sannan kada ki kuskura ki yi masa gaddama don babban mutum ne. Tun da ya ganki ya kasa sukuni ya kuma kwaɗaitu da yanayin surar jikinki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, iskanci fa kenan. Kallon yadda na firgice Hajiya ke yi sannan ta miƙe tsaye tana kallo na sheƙeƙe ta ce, "Iskanci ma za ki ce? To tun da kin ce haka shi nake nufi, sai me? Iskanci Fatima dole ku yi shi tun da shi iyayenku suka yi suka watsar da ku a titi aka tsinto ku aka kawo mana kuna. Saboda haka ina mai shaida miki ki shirya dan shi zan kai ki ki kwana masa. Dole ki je in kai ki ki iskancin kamar yadda kika faɗa tunda kin zo da farin jini." Ja da baya na shiga yi ina girgiza kaina yayin da hawaye suka shiga gudu a idanuwana wanda ban san ina yin su ba. Bakina na rawa na soma magana, ko da iyayenmu suka yi iskanci suka haife mu, hakan bai ba mu lasisin aikata abin da suka aikata ba. Sannan ba mu da tabbacin zina aka yi aka haife mu Hajiya.
Don Allah, don daraja Annabi, ki yi wa Allah ki janye ƙudurinki a kaina, domin ni ba ni da wannan ra'ayin a rayuwata, kuma har abada ba zan taɓa aikata iskanci ba da sunan samun kuɗi. Wasu kyawun mamari Hajiya ta sauke mun guda biyu a kuma tukana. Lokaci ɗaya na nemi nutsuwata na rasa. Ke har kin isa ki ce mun baki da ra'ayi akan abin da zan saka kiki yi? Wace ce ke? Ke asuwa? Wallahi Fatima sai kin yi. To wallahi baki isa ba. Kuma za mu sa kafar wando ɗaya da ni da ke a cikin gidan nan. Wallahi. Juyawa na yi ina kuka, na fito daga ofis ɗin. Waige-waige na shiga ina neman 'yan uwana. Can jikin bishiya na hange su zaune, na san sun gaji da jira na ne yasa suka nemi guri suka zauna. Dukansu kallon fuskata suka yi da alamar tambaya yayin da na ci gaba da sharar hawayen da ke zubowa daga idanuwa na babu ƙaƙƙautawa. Cikin tsananin damuwa da tausayawa, Bilkisu ta ce, "Fatima, lafiya? Me ke damunki? Me ya same ki haka kike kuka?" Lokaci ɗaya take jero min waɗannan tambayoyin, hannu na sanya na goge hawayen da ke zubowa daga idanuwana. Cikin shashshekar kuka na kwashe duk abin da Hajiya ta faɗa min na faɗa musu. Girgiza kai kawai Bilkisu ke yi ta ce, "Wallahi na san haka za ta faru. Domin tun da Hajiya ta ce tana neman ki na san cewa akwai wani abu a ƙasa. Shikenan ta faru ta ƙare. Mun faɗa bala'i da masifa. Abin da muke ganin ana sanya 'yan uwanmu yau ya dawo kanmu." Maryam da ke gefe ta ce, "Ni ko a ganina wallahi ba wani abu bane, ƙaruwar mu ce Fatima. Kuɗi za ki samu, sannan ita ma Hajiya za ta samu nata. Kin ga ke ma za ki shiga jerin yaran da Hajiya ke ji da su a cikin gidan nan. Kin ga kin huta, mu ma da ke gefen ki za mu ci arziki." Wani irin kallo nake bin Maryam da shi har ta gama magana, sannan na ce, "Amma ba ki da hankali Maryam. Zina fa kenan. Ita malamin islamiyyar mu yanzu ya gama wa'azi a kan ta fa, amma kike cewa ba wani abu bane ba. To har abada ni Fatima ba zan taɓa aikata zina ba, don ina marainiya, ba ni da gata. Ba zan taɓa aikata mummunan aikin da Allah zai yi min azaba da shi ba a ranar gobe kiyama. Wai dan ina kirare da rashin gata. Wannan ba hujja ba ce da za ta sa lalata rayuwata ba. Idan kika ce za ki ja da umarnin Hajiya, wallahi za ki kurɓi azaba a cikin gidan nan. Kin dai san halin Hajiya sarai, ba sai na gaya miki ba. Haka kawai ma Hajiya tana azabtar da mutum, ina ga ka bin umarninta. Umarnin Hajiya ba faɗar Allah ba ne. Sannan bata isa ta yi min abin da Allah bai yi min ba. Wallahi ko mutuwa zan yi saboda azaba ba zan yi iskanci ba. Ba zan sai da mutunci na ba don ina neman abin duniya. Allah da ya halicce ni a haka ya san yadda zai yi inganta rayuwata. Kuka sosai Fatima ke yi tana faɗin, "Na shiga uku. Allah kana gani. Ka san dalilin da ya sa ka ƙaddaro mana wannan rayuwar da muke ciki. Ya Allah ka dube mu." Ita kanta Bilkisu hawaye take yi a gefe tana mai tausayawa Zara, domin ta san babu makawa tun da Hajiya Halima ta ba da umarninta to fa dole a bi shi. Mun kai rabin awa muna zaune sai da magariba ta kawo kai sannan muka miƙe dukkaninmu muka nufi hanyar masallaci. Tunda muka doshi masallaci nake hangensa tsaye, yau ma da waya a sagala a kunnensa yana waige-waige kamar mai neman wani abu. Dukkaninmu mamaki ne ɗauke a fuskokinmu muka kalli juna, bakin Maryam har rawa yake yi wajen faɗin, "Fatima, kin ga mutumin nan na rannan ko? Wallahi shine, kalle shi gani." Bilkisu ta ce, "Shine mana, Allah ya sa dai ba aljani muka yi gamo da shi ba." Ni dai ban ce komai ba sai kallonsa kawai da nake yi har muka ƙarasa wajensa za mu wuce ya ce, "Fatima," shine abin da ya ce cikin sassanyen muryarsa. Tsayawa muka yi dukanmu muka juyo a tare, kallonsa muka yi sai ko murmushi ya sake mana ya ce, "Ku na zo nema fa, tun ɗazun ban gan ku ba, ban kuma san inda zan bi in samu ku ba." Ƙarasowa ya wajen da muke tsaye ya ce, "Ina wunin ku?" Dukkan mu kunya ce ta kama mu yayin da lokaci ɗaya ya yi mana kwarjini, a tare muka haɗa baki wajen gaishe shi. Murmushi ya yi amsa sannan ya ce, "Hira na zo wajen ku, ban gan ku ba, na kasa zama a gida, kasantuwar yau Lahadi babu aiki yasa na ce bari in zo kawai in duba lafiyar ku. Mun gode sosai," muka haɗa baki muka ce haka sannan muka juya za mu wuce. Da sauri ya sha gabanmu ya ce, "Ya za ku tafi ko sallama babu?" Cikin ƙosa da zancensa na ce, "Malam, sallah za mu je, lokacin sallah ya yi." Ba sunana Malam ba, sunana Kabir. Juyawa na yi ba tare da na ce komai ba. Na bar su tsaye a nan inda su Bilkisu suka tsaya wajensa. Na yi tafiyata na bar su domin zuciyata duk babu daɗi saboda halin da nake ciki.
Muna kwance a ɗaki gefe na, Bilkisu ke shaida min wannan mutumin ya ce zai zo mana hira gobe da yamma, ya tambaye su inda zai same mu. Ta nuna mishi wajen zaman mu. Na kalle ta a ɗan fusace na ce, daga ganin mutum baki san ko waye shi ba, shikenan sai ki tsaya kuna zance da shi har ki dinga cewa ga inda muke zama. To Allah ya ba ku sa'a ya haɗa ku da Hajiya, ni dai babu ruwa na wallahi. Washe gari Kabir ya zo gidan marayu wajen mu. Su Bilkisu ke zuba surutu, ni dai sai dai in yi murmushi kawai. Tun daga wannan lokacin muka saba da Kabir, yake faɗa mana shi ɗan sarki ne. Abin da na lura da shi Kabir shine yana da tausayi, sannan ba shi da yawan surutu, kuma akwai kwarjini da jan kilas. Na fito ina sauri zan je bayi. Na game da Zainab take shaida min Hajiya na nema na. Gabana ne ya yanke ya faɗi, nan da nan hankali na ya tashi, na san kwanan zancen da kuma dalilin da yasa take nema na. Fitsarin da na fito zan yi ne na ji ya koma, na yi wurgi da gwangwanin da ke hannuna na tafi kiran Hajiya. Fatima, na ɗago kai na kalli Hajiya, sannan na sunkuyar da kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Na kira ki ne akan maganar da muka yi da ke kwanakin baya. Kika ce mun baki da ra'ayi ko? Na ɗaga mata kai, idanuwa na suka kawo ruwa. Fatima, ki taimake ni, ki dubi girman Allah, ki amsa buƙatar mu. Wallahi na yi miki alƙawarin daga wannan ba za a sake fita da ke ba. Sau ɗaya kacal za a yi abin nan a gama. Mutumin nan babban mutum ne, baki san ko shi wane ne ba. Ki daure ki amince da wannan buƙatar tamu don Allah Fatima. Kuka na sanya mata ba tare da na ce komai ba, don ban san me zan ce mata ba. Kin yi shiru kina kuka, ba kuka na ce ki zo ki yi min ba nan. Ba zan taɓa tilasta ki akan aikata hakan ba, amma ina mai shaida miki da kanki za ki kawo kanki ki ce kina buƙata. A raina nake raya aikuwa ba zan taɓa kawo kaina ba domin aikata saɓon Allah ba har abada. Ina mai addu'a Allah ya kare ni daga mummunan aiki. Shiru na yi a tsaye ina sauraron me Hajiya za ta ƙara cewa. Kaiwa da komowa ta shiga yi rai a ɓace ta ce mun, Fatima, ta yaro kyau take ba ta ƙarko, saboda haka ki je idan kin san wata baki san wata ba. Daga kaina na yi da sauri na dube ta. Ta daka mun tsawa ta ce, ki fice min na ce ko? Sumi sumi kamar wadda kwai ya fashe mana a ciki nake tafiya na fice a wajen ina sharar hawaye. Ina daban na kuka, babban abin da ke tada min da hankali shine kalmar ta ta ƙarshe, idan kin san wata baki san wata ba. Sunayen Allah kawai nake kira ina kuka har na ƙarasa inda na hango Yaya Yarima tare da su Bilkisu. Kwance tashi babu wuya a wajen Allah. Tun daga wannan lokacin Hajiya ba ta ƙara tunkara ta da maganar fita da ni yawon iskanci ba, yayin da likafa kullum ƙara ci gaba take yi na fita da 'yan mata. Wajen fita da 'yan matan ne Firdausu ta samu ciki. A wannan lokacin mun ga tashin hankalin da bamu taɓa gani ba. Tun Hajiya suna ɓoye-ɓoye har aka gano Firdausi rashin lafiyar da take yi, wanda Hajiya da kanta ta kawo mata magunguna ta sha, jini ya ɓalle mata tamkar za ta mutu. Haka ta sha wahala da ƙyar ta samu lafiya. Hakan bai sa Hajiya ta daina wannan aika-aikar ba. Kwatsam muna zaune aka zo da takarda akan mu da muka gama makaranta tun shekarar da ta wuce cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunmu. Za a kai mu domin cika fom na jarabawa share fagen shiga karatun jami'a. Ba ƙaramin murna muka yi ba, cikin waɗanda aka kawo sunayensu har da sunana. Sai dai babu na 'yan uwana, ban ji daɗin hakan ba, su kuwa sun taya ni farin ciki sosai. Saura kwana 2 mu tafi Hajiya ta shigo har ɗakin da muke kwana da daddare ta kira mu ta kawo sababbin kaya ta raba mana, inda ni aka bani wannan rigar da ke jikina pink color, ta ce in saka ta gani. Ina saka rigar ta amshi jikina sosai, na ɗago kai ina kallon Hajiya tana murmushi, wanda ban san dalilin ta na yin hakan ba. Ni ko kunya ce ta lulluɓe ni, na sunkuyar da kaina ina tsaye. Hajiya ta ce, to wadda ta kawo kunya duniya. Ko itan ma za ki ce ba za ki iya sawa ba ne, sarkin musulunci wadda ta yanke wa ustazanci cibiya, ina abin ustazanci a nan? An yi cikinki a titi an wargar da ke, gwamnati ta taimaka miki, har wata kafafa za ki yi, ke da za ki harar da rayuwarki a gidan marayu ba tare da ko kare ya shinshine ki ba, ballantana ya ɗauka har a kai ki ga aure, saboda babu wanda zai ɗauki tsintacciyar mage da ba ta mage. Hawaye suka wanke min idanuwana jin irin cin zarafin da Hajiya ke mun. Take na tuna kalmar Yaya Yarima da ya ce min a lokacin, insha Allahu ni zan zama sanadiyar farin cikin ki Fatima. Ba za ki dawwama a gidan marayu ba in har ina raye.
Wani sanyin daɗi ne ya ratsa ni da na tuna wannan kalmar, sai ta wanke min cin zarafin da Hajiya ke min. Na tuɓe rigar na miƙa mata, ta ce, "Ajiye ta a wajenki domin ita za ki sa, don akwai inda nake son biyawa da ku idan kun tashi jarabawa." Gabana ne ya shiga faɗuwa, zuciyata ta shiga bugawa da sauri da sauri, ilahirin jikina babu inda baya rawa. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "Yaro yaro ne." Ta juya abinta ta wuce, ni kuwa na bi ta da kallo, jikina a matuƙar sanyaye, ina tunanin makomata. Yau ta kasance ana gobe za mu je jarrabawar. Tun da na tashi nake ɗan jin zazzaɓi, ga baki ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Tunani nake yi kala-kala yayin da nake tsintar kaina cikin faɗuwar gaba wadda ban san dalilinta ba. Ina zaune a kan benci, ‘yan uwana suka zagaye ni, na rafka uban tawumi. Hannu Bilkisu ta sa ta cire min tagumin, ta ce, "Fatima, ba na son kina sa wa ranki damuwa. Na faɗa miki Hajiya ta bar wannan magana tun da daɗewa. So ki kwantar da hankalinki, ki cire damuwa a zuciyarki." Wasu zafafan hawaye ne suka shiga sauka daga idanuwana babu ƙaƙƙautawa. Jiwa na yi da dubana ina kallon Bilkisu da wani irin kallo wanda ban san irinsa ba. Ni kaina kallon ta nake yi babu ƙaƙƙautawa. Hura min iska ta yi a idanuna ta ce, "Fatima, ya dai kike mun irin wannan kallon kuma kina hawaye, sai ka ce wadda idan ta tafi ba za ta dawo ba?" Rintsa idanuwa na na yi na ce, "Haka nake ji a jikina Bilkisu, ji nake tamkar kallon ƙarshe nake yi miki, tamkar ba zan sake rayuwa a cikin ku ba. Ina jin wani baƙon al'amari a jikina, tamkar wani abu na shirin faruwa da ni." Buɗe idanuwa na na yi na sauke sa akan Bilkisu, na ga ita ma hawaye take yi, runguma juna muka yi muna kuka da ba mu san dalilinsa ba. Kuka sosai muke yi ni da ‘yar uwata Bilkisu, babu mai lallashin wani. Hakika tausayin kanmu nake ji a wannan lokacin saboda rayuwar da muke yi ta rashin gata. Uwa uba rashi ya sa ake ɗibar mu ana lalata mana rayuwa, inda a gaban iyayenmu muke da duk hakan ba za ta faru ba. Kwana na yi ina zubar da hawaye wadda ban san dalilin hakan ba, kawai na tsinci kaina ne a matsananciyar damuwar da ban san dalilinta ba. Washe gari da sassafe aka kawo mota, yayin da dukkanmu muka shirya tsaf, muka karya da kunu da ƙosai. Misalin ƙarfe 7:30 muka yi ta shiga mota. Sauran yaran 'yan uwanmu sai fatan alkhairi da samun nasara suke yi mana. Har na shiga mota, na fito na runguma Bilkisu ‘yar uwata haɗe da bubbuga bayanta na ce, "Ki kula da kanki, sai Allah ya ƙara haɗa mu." Ƙwallon da nake ɓoyewa ce ta sulalo a idanuwa na, ban bari ta gani ba, na sanya hannuna na goge, na kau da fuskata, na shiga mota aka ja mu, sai ɗaga musu hannu kawai nake yi. Tsagaitawa Fatima ta yi da labarin, ta kalli Barista Hauwa wadda ke kuka har da majina, tana kallon Fatima cike da tsantsar tausayawa. Girgiza kai Fatima ta yi, ita ma tana hawaye, sannan ta ci gaba da cewa, makarantar da za a kai mu yin jarrabawa JAMB na aka nufa da mu. Sai kallon mu sauran yara suke yi da jama'ar wajen, musamman da aka ce yaran gidan marayu ne mu. Masu tausaya mana na tausaya mana, wasu na jin kyamar mu. Ni dai ko a jikina, tunda na san cewa ba ni na yi kaina ba, Allah shi ne ya yi ni. A haka aka shigar da mu ajin jarabawa, inda muka bar Hajiya da Haruna zaune cikin mota suna aikin jiran mu. Ni ce farkon fitowa. Da aka gama babu inda na nufa sai wajen motar mu. A nan na tarar da su Hajiya Halima, tun daga nesa suke mun fara'a ita da Haruna, sai jikina bai bani ba, amma sai na kauda zargin da ke zuciyata domin an ce zargi babu kyau. Dan durƙusawa na yi na ce, "Sannunku da hutawa Hajiya," na sunkuyar da kaina ƙasa. Washe baki Hajiya ta yi ta ce, "Fatima, ku ne za a yi wa sannu. Ku da kuka sha zama a cikin ɗakin jarabawa. Allah da ya bada nasara Fatima." Cikin sanyi na ce, "Amin Hajiya." Na koma jikin mota na jingina, Malam Haruna ne ya juyo ya miƙo min lemon gora guda ɗaya da fanke, ya ce min, "Ganawa sauran, ki karɓa ki ci." Hannuna na rawa na amsa, na yi masa godiya, na taka na ƙarasa kan wani benci wajen mai sai da abinci, na zauna ina ci ina kurɓar lemon nan saboda yunwar da nake ji a cikin cikina. Minti-minti ina ɗago kai na kalli wajen da su Hajiya ke zaune tare da Haruna saboda kada 'yan uwana su fito a tafi a bari, sai in ga ba su fito ba. Hajiya ce ke shewarta ita da Haruna kawai a wajen. Biyu na raba lemon da fanken na ajiye wa Bilkisu ‘yar uwata wadda zan kai mata a matsayin tsaraba idan na koma gidan marayu. Ina nan zaune shiru-shiru na fara gyangyaɗi, wani irin bacci mai nauyin gaske ke ɗiba ta.
Na watsake idanuna sai in ji na kasa. Tun na iya controlling kaina har na kasa, na kife kaina a cinyata na soma sharar bacci. Zuwa wannan lokacin kuka Fatima ya tsananta. Barista Hauwa ta dafa kafaɗarta ta ce, "Daure ki ƙara samun labarin nan Fatima. Kin ga an kusa zuwa tafiya da ke. Ki ƙoƙari ki taƙaita mun komai." Share hawaye Fatima ta yi ta ci gaba da cewa, "Wannan baccin da na yi shi ne wanda ban farka ba sai cikin dare, wanda ina buɗe idanuwana na ganna a kan babban gado, wanda tunda na zo duniya ban taɓa hawa irinsa ba. Zumbur na miƙe na fara waige-waige ganin irin dukiyar da ke cikin ɗakin, tamkar ɗakin wani sarki ko shugaban ƙasa. Kici-kicin sakuwa na fara yi sai na ji motsin buɗe ƙofa. Da sauri na waiga, muna haɗa ido da shi na zaro idanuwa na waje tamkar za su fito, haɗe da dafe ƙirjina. Nan da nan jikina ya ɗauki rawa tamkar mazari, duk sanyin esin da ke ɗakin bai hana ni yin zufa ba. Gumi ne yake yanko mini. Kafe ni da idanuwansa, yana sanye da jallabiya fara, ya ce, "Baby, har kin tashi? Yanzu nake cewa wannan baccin idan ba na mutuwa ba ne ba ya kamata a ce kin tashi. Niyata idan baki tashi ba in ɗauke ki in yi miki wanka, ƙila ki tashi." Bakina yana rawa na ce, "Wanka kuma, bawan Allah? Ni za ka yi wa wanka? Bayan kuma ka san kai ba muharrami na ba ne ba." Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.